Masu kallon mu, za ku saurari labaran matashiya na yau 8 ga watan Zulhajjin shekarar 1441 bayan hijirar manzon Allah daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 29 ga watan Yulin shekarar 2020 miladiya. Ga cikakkun labaran. Wasu 'yan bindiga su biyar ɗauke da makamai sun kai hari wata kotu da ke ƙaramar hukumar Barkin Ladi a jihar Filato, inda suka yi awon gaba da wasu mutane huɗu da ake zargi da aikata fashi da makami da kuma garkuwa da mutane. Kamfanin dillancin labarai ta rawaito sunayen mutanen da aka kuɓutar da su sun haɗa da Umar Adamu da Bashir Muhammad da Musa Usman da kuma Abdul Haruna, wanda aka shirya za a gurfanar da su a gaban alƙali. Mai gabatar da ƙara a kotun ya bayyana cewa da misalin ƙarfe 9:30 na safe 'yan bindigar suka kutsa kai a harabar kotun suna harbi a sama, abin da ya ba su nasara kan jami'an gidan yarin da ke rake waɗanda ake zargin. Yunƙurin jami'an gidan yarin na neman ɗauki daga 'yan sandan da ke Barkin Ladi ya ci tura, inda 'yan bindigar suka tsere da waɗanda ake zargin. Daraktan gabatar da ƙara na jihar Filato Jacob Longen ya tabbatar da aukuwar lamarin, kuma ya ce an shaida rundunar samar da tsaro wanda yanzu haka ke bin sawun 'yan bindigar. Nan kuma gwamnan jihar Kaduna Malam Nasir El-Rufai ya rusa makarantar wani da ya yi wa yarinya 'yar shekara 9 fyaɗe a makarantar. Gwamnan ya rushe makarantar mai suna Liberation College da ke cikin garin Kaduna bayan an kama mai makarantar Mr. Samuel Ejekeme da laifin yi wa yarinya 'yar shekara 9 fyaɗe. Wannan dalilin ne ya sa gwamnati ɗaukar matakin rushe makarantar, kamar yadda mataimaki na musamman a fannin yaɗa labarai Abdallah Yunus Abdallah ya bayyana. A cewar sa, makarantar an gina ta ne ba bisa ƙa'ida ba, kasancewar ba ta samu sahalewar gwamnati kafin ginin nata ba. Sai gashi kuma an kama Mr. Samuel na amfani da makarantar wurin lalata yaran mutane. Gwamnatin jihar Filato a Najeriya ta ce a yanzu jihar tana da wuraren gwajin cutar corona guda uku wanda a kullum ke gwada mutum 485,000. A wata ganawa da manema labarai da ya yi, sakataren gwamnatin jihar Farfesa Ɗanladi Atu ya ce yanzu cutar corona na yaɗuwa ne a tsakanin al'ummar jihar, shi ya sa gwamnati ta umarci ɗaukacin ma'aikatan jihar da su je don yin gwajin cutar. Atu ya ƙara cewa jihar ita ce ta huɗu a jerin jihohin Najeriya da suka fi yawan gwaji, inda ya zuwa yanzu suka gwada mutane 14,861, wanda daga ciki aka samu mutum 90,082 wanda suka kamu da cutar, inda mutane 19 suka mutu. Kwamishinan lafiya na jihar Filato Dr. Damla ya ce ma'aikatan lafiya 58 ne suka kamu da cutar corona a jihar, kuma waɗannan ma'aikata duka sun kamu da wannan ciwon ne a lokacin da suke kan gudanar da ayyukansu. A wani ci gaban labarin kuma, gwamnatin jihar Filato ta haramta sallar Idi a jihar a bana, sai dai a wasu masallatan Juma'a, saboda adadin mutanen da suka kamu da cutar a jihar ta kai 90 da 82. Shugaban kwamitin yaƙi da cutar corona kuma gwamnan jihar Simon Lalong ya sanar da hakan da wato ya sanar da haramcin yayin da jawabin da ya yi wa manema labarai kan matakan da jihar ke ɗauka kan annobar a ranar Talata a garin Jos. Gwamnan ya kuma haramta duk wasu bukukuwa da aka saba yi da sallah da suka haɗa da ziyartar wuraren shaƙatawa da gidajen namun daji da sauransu. Mr. Lalong ya ce hakan ya zama dole ne bayan ƙaruwar adadin masu cutar da aka samu a jihar tare da bikin sallar da ke karatowa domin daƙile yaɗuwar cutar. Gwamnan, wanda sakataren gwamnatin jihar Ɗanladi Atu ya wakilta, ya shawarci dattawa su zauna a gida duba da cewa su ne suka fi rauni idan cutar ta kama su. Mr. Lalong ya kuma tunatar da mazauna jihar game da dokar taƙaita fita da gwamnatin tarayya ta saka na ƙarfe 4 na asuba zuwa 10 dare tana nan, wato tana aiki. To masu kallon mu, kada ku shafa, kuna kallon labarai na kan ɗakin watsa labarai na mujallar Matashiya. Za ku iya bibiyan mu a dukkanin shafukan sada zumunta da sunan mujallar Matashiya. Kazalika za ku iya bibiyan mu a shafukan mu na yanar gizo a da suna matashiya.com. Haka zalika za ku iya bayyana ra'ayoyinku akan labaran da muke kawo muku da masu sauran shirye-shiryen mu akan lambar waya 08096399266. To barkanmu da dawowa. Kashin farkon labarin kuka saurara, yanzu kashi na biyu zai ɗora. Hukumar da ke yaƙi da cutuka masu yaɗuwa ta Najeriya NCDC ta ce a cikin sa'o'i 24 mutane 62 mutane 60 Da 20, wato mutane 60 24 ne suka kamu da cutar corona, abin da ya kawo adadin mutanen da suka kamu ya kai 41,804, sannan mutane 8 suka mutu. Alƙaluman da hukumar ta fitar a jiya ta ce an samu mutane 212 da suka kamu da cutar a jihar Legas, sai Oyo mai mutane 69, yayin da jihar Neja ke da mutane 49, sai jihar Kano da Osun na da mutane 37 bakwai, sai birnin tarayya Abuja mai mutane 35 da jihar Filato na da mutane 34. Sauran sun haɗa da Gombe mai mutane 33, yayin da Edo da Enugu na da mutane 28, sai jihar Ebonyi da ke da 17, yayin da jihar Delta na da mutane 10, sai Katsina ke da mutane 9, yayin da Osun ke da mutane 8, sai jihar Rivers ke da mutane 7, yayin da jihar Ondo na da mutane 5. Jihar Kaduna ke da mutane 4, Nasarawa na da mutane 2. Adadin waɗanda suka rasu a ƙasar sakamakon cutar corona ya kai 868. Kotu ta ba da umarnin sako tsohon shugaban kwamitin gyaran fansho Abdulrashid Maina bayan ya shafe tsawon wata 9 a tsare. Da ranar 26 ga watan Nuwamban shekarar 2019 ne kotun tarayya da ke Abuja ƙarƙashin mai shari'a Okon Abang ta bayar da belin Abdulrashid Maina, amma rashin cika sharuɗan bayar da shi beli suka sa aka ci gaba da tsare shi a kurkuku. Daga bisani lauyoyinsa suka roƙi a sassauta masa sharuɗan belin, inda alƙali ya yarda da rage yawan sanatocin da za su karɓi belin nasa zuwa mutum ɗaya. Barista Mazi Afam Osigwe, ɗaya daga cikin lauyoyin da ke kare Maina, ya shaida wa manema labarai cewa ba a cika sharuɗan belinsa ba sai da Sanata Muhammad Ali Ndume, mai wakiltar yankin da Mainan ya fito, ya zo ya tsaya masa sannan aka ba da belin nasa. Daga ƙetare kuma, Amurka ta mayar da 'yan Afirka kusan 180 190 zuwa ƙasashensu na asali duk da dokar taƙaita tafiye-tafiye don hana yaɗuwar cutar corona, matakin da masu rajin kare haƙƙin ɗan adam ke kallon a matsayin wariyar launin fata. Amurka ta yi gaban kanta wajen tasa ƙeyar 'yan Afirka zuwa ƙasashensu na asali, inda ta yi biris da dokar hana tafiye-tafiye tsakanin ƙasa da ƙasa. Wasu alƙaluma da hukumar shige da fice ta Amurka ta fitar sun nuna cewa daga ranar 1 ga watan Maris zuwa 20 ga watan Yunin bana, an kori 'yan Afirka 189 a daidai lokacin da ke tsaka da famar cutar coronavirus. Ƙasashen da Amurka ta maido da su ta maido mutane wato a ƙasashen da Amurka ta maido da musu mutanensu sun haɗa da Najeriya, Ghana da Senegal, Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo da Liberia da kuma ƙasar Masar. Waɗannan ƙasashen, in banda Masar, duk sun rufe kan iyakokinsu tun bayan ɓarkewar cutar corona a farkon wannan shekara, yayin da Amurka ke amfani da jiragen haya wajen gwamutsa 'yan Afirka don mayar da su nahiyar tasu. To, da wannan labaran ƙetare muka ƙarshen labaran, a madadin dukkanin abokanan aiki da kan ƙarshen jagorancin Abubakar Murtala Ibrahim. Ni Ahmad Ayasam da na karanto labaran nake cewa kasance da mujallar Matashiya.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Mai talla shi ke da riba, haƙon wannan zance haka yake. Ina jama'a da ke buƙatar a tallata muku hajar ku, to nesa ta matso kusa da ku. Duk kuwa mujallar Matashiya ta shirya tallata muku kayayyakin ku a kasuwanni ko masana'antu har ma da kamfanoni. Za mu tallata muku hajar ku a cikin sauƙi tare da samun biyan buƙata, kuma abin murnar shine tallan a farashi mai sauƙi. Muna da tsarin talla na ₦3,000 domin ƙananan 'yan kasuwa. Muna da hanyar tallatawa kamar Matashiya Rediyo, Matashiya TV da kuma yanar gizo matashiya.com. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266. Mujallar Matashiya a bar alfaharin ku ce.
Mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
A daidai lokacin da jama'a ke jimurin samun labarai da rahotanni gami da shirye-shiryen managarta daga madogara a Bartin Kaho, mujallar Matashiya na farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu masu ilimantarwa, Faɗakarwa, sadarwa har ma da nishaɗantarwa. Labarai da rahotanni zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin, Laraba, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Rabin Ilimi da kuke aiko da tambayoyinku akan addinin Musulunci da rayuwa zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Alhamis da misalin ƙarfe 9 na dare. Shirin Ina Mafita da ke kallon ƙalubalen da al'umma ke fuskanta a ɓangare daban-daban zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 4 na yamma. Shirin Ana Yi da Kai da ke kallon dukkanin al'amuran da suka shafi al'umma ta kowace fuska zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Laraba da misalin ƙarfe 10 na dare, yayin da shirin Ciki da Gaskiya wanda muke bawa 'yan siyasa damar faɗar albarkacin bakin su zai ke zuwar muku a dukkanin ranar Lahadi da misalin ƙarfe 7 na dare. Shi kuwa shirin Abokin Tafiya zai ke zuwar muku 16 ga kowane wata. Shirin 'Yar Cikin Gida wanda muke tattaunawa da 'yan jarida da waɗanda suke da alaƙa da aikin jarida zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Litinin da misalin ƙarfe 6 na yamma. Shirin Dandalin Kannywood da ke tattaunawa da jarumai daga masana'antar shirya fina-finai zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Asabar da misalin ƙarfe 9 na dare. Sirrin Ma'aurata shiri ne wanda ke ɗauko ƙalubalen da ma'aurata ke fuskanta tare da warware su ta cikin shirin. Zai ke zuwar muku a dukkanin ranakun Talata da misalin ƙarfe 3 na rana. Ku kasance da Mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube domin samun damar kallon ƙayatattun shirye-shiryenku managarta. Za ku iya bibiyar sauran shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook @mujallarmatashiya ko kuma Twitter @yanmatashiya har ma da Instagram @mujallarmatashiya. Domin karanta labarai da rahotanninmu kuwa za ku iya bibiyar shafinmu na yanar gizo matashiya.com. Mujallar Matashiya, muna alfahari da ku.